Shine inda muke samun ƙalubale. Wani za a mishi da sauƙi, wani za a mishi da tsada. Sannan na uku, idan an maka clearing kuma da sauƙi, in ka zo hanya direbobinka suna zuwa, nan ma custom za su tsayar su ce ba a biya kuɗin gaba ɗaya ba. To ta yaya za ka san ka biya gaba ɗaya ko baka biya gaba ɗaya ba? Tunda kai naka kawai a gaya maka ka ɗauka ka biya ne. To wannan su ne ƙalubalen da muke fuskanta tattare da sana'ar mu na mota. Canjin dala, custom da clearing agent. Muna so ya zamana komai muna tare da su, kuma ya zamana babu yawan bambance-bambancen farashi ko kuma babu bambance-bambancen wajen biyan kuɗin clearing da sauransu. To shi ne.
Ranka ya daɗe, kamar yadda muka ji abin da yake kawo muku koma baya, za mu so mu ji irin ci gaban da aka samu dangane da wannan kasuwanci da kuma gudunmuwar da kuke bayarwa matasa.
Eh to, an samu ci gaba sosai a harkar mota, don yanzu kamar a ofis na wannan ina da yara aƙalla 42 zuwa 45 wanda suna ofis ɗina nan suna aiki. Na yaye ɗaya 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 kai mutum biyar zuwa shida wanda yanzu tun suna wanke mota ya zo ya zamana yanzu suna da jarin kansu, sun gina gidaje, sun sayi mota.